Wani jirgin ɗaukar kaya da kamfanin jigilar kaya na Faransa CMA CGM ke sarrafawa ya fuskanci abin da aka bayyana a matsayin harbe-harben gargaɗi. Ya fuskanci harbe-harben ne yayin da yake wucewa ta mashigar Hormuz, kamar yadda kamfanin ya sanar a ranar Lahadi 19 ga watan Afrilun shekara ta 2026. Rahoton Anadolu Agency ya tabbatar da cewa kamfanin ya ce dukkanin ma'aikatan jirgin suna cikin ƙoshin lafiya kuma babu wanda ya ji rauni. Kamfanin ya bayyana sunan jirgin a matsayin CMA CGM Everglad, kuma yana ɗauke da tutar Faransa a lokacin da aka kai masa harin. Ƙungiyar kula da harkokin jiragen ruwa ta duniya IMO ta ce jirgin ya samu matsala a arewacin Kumzar, ƙasar Oman, sai dai ba a bayyana girman illar ba. A cewar bayanan da kamfanin ya fitar daga baya, ya ce jirgin har yanzu yana aiki, inda lalacewarsa ta takaita ne ga wasu kwantononi kawai. Jirage da dama, ciki har da Everglad, sun ba da rahoton cewa sojojin Iran sun buɗe masu wuta bayan Tehran ta janye matsayarta kan sake buɗe mashigar Hormuz. A cewar jami'an Iran, an sake rufe hanyoyin ruwa ne a matsayin martani ga ci gaba da takunkumin da Amurka ke ƙaƙabawa tasoshin jiragen ruwan ƙasar. Sai dai an bayyana cewa babban abin da ya fi tayar da hankali shine rashin tabbas kan halin da jiragen za su shiga yayin da ake ci gaba da samun rashin jituwa tsakanin Iran da Amurka. Ƙarshen rahoton kenan, Yazid Aliyu daga sashen Hausa na FBN International.